Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 42. Kashe wayar ne, don na manta ma gogo duk abin da ya tashi bayansa take bi. Yana shawarar kiran alhajin su Bashir ɗin, kiran Alhaji Ƙarami ya shigo. Asma'u, ki tattara su daga kan Aliyu har zuwa Tukur, ki bashi yaransa. Ba na son wata doguwar magana. Ki rabu da shi. Yara ko bangon duniya ya kai su, dole wata rana za su nemi uwarsu. Don haka don Allah kar ki tayar da hankalinki ki tayar da na wasu. Mun gaji da Bashir. Kullum Bashir babu fashi? Ba fa akan ki aka fara sakin mace ba. Ba akan ki aka fara cewa mace ta ba da yara ba. Don haka please Asma'u, ki bashi. Kuma ki sarara wa kanki haka. Haba. Alhaji Ƙarami ya faɗa ta ma kafin na masa ƙorafin. Daga jin yadda ma yake magana na tabbatar da ransa a ɓace yake. Kuma magana ta ishe shi. Dama shine dogaro na da zai tsaya min. To gashi shi ma ya bi bayan su. Dole ba ni da zaɓi in ba Bashir yarana. Yana kuka suna yi, baba ya tasa su a gaba har ƙofar gidan Bashir. Ya bar Mauna ta haɗa masa kayansu. Tas muka tattaro komai, wani abin ma a hannu aka ɗauke shi. Anti da Amna suka kai musu. Na shiga ɗakina na dinga riskar kukan wannan rashin adalci da aka min. Amira a daren jiya. Sai dare Bashir ya koma gida, har sannan tana jiran ya zo ya rarrashe ta. Bayan sallar isha ya shiga, lokacin ta gaji ta fito falo tana zaune tana kallo, ga yunwa tana ji, amma ta kasa tashi ta girka abin da za ta ci. Jira take ya dawo, sai su je su siyo abinci. A sake ya shigo gidan, ta yi masa sannu da zuwa, ya amsa, kafin ya ajiye ruwan dispenser da ya siyo, ya da falo ya zauna yana faɗin, "Kamun abinci, yunwa nake ji." Sai ta tsaya tana raba ido. Wani abinci kuma? Yanzu ita da take jira ya dawo su je su siya, shine zai zo yana wani tambayar ta? Don haka ta gyara zama, a shagwaba ta ce, "Ni ma fa yunwan nake ji. Kai nake ta jira tun ɗazu ka dawo sai mu je mu siyo abinci. Saboda babu kayan girki a gidan nan? Ko kuma baki da hannun da zaki dafa, ko yaya?" Ya faɗi cikin muryar ɓacin rai. Za ta ƙara magana ya daka mata tsaya yana faɗin, "Ki wuce ki je ki samar mana abin da za mu ci yanzu. Ba na son ɓata lokaci. Sannan daga yau ma idan zaki girkin dare, ki riƙa yi tare da yara, a nan za su riƙa cin abinci." Har ta miƙe ta koma ta zauna tana faɗin, "Wani yara kuma za riƙa girka musu abinci? Bayan ba a gidan nan suke ba? Sannan kuma ni za riƙa musu abinci? Gaskiya ba zan iya ba. Ba wai shawara ki nake nema akan zaki ko ba zaki ba. Umarni ne, tunda gidan ubansu ne. Dole ki dafa abinci ki aje musu ko da ba za su ci ba. Kuma ki tashi ki samar min abin da zan ci. Kar ki bata min rai." Sai ta miƙe ta tafi kicin ɗin tana ta mita. Haka kawai? Wallahi babu ɗan da zan wa girki. Yara suna gurin uwarsu sai a ce ni zan ba su abinci? Wannan ma ai ba mai yiwuwa ba ne. Haka ta ɗora ruwa ta saka ƙwai guda biyu, sannan ta ɗora wata tukunya ta hau dafa musu indomi. A maimakon ta jajjaga attarugu ta zuba, sai kawai ta saka dakakken yaji, ko albasa bata saka ba. Haka ta zuba masa a plate da ƙwai ƙwaya ɗaya a gefe, ta saka fork ta kai masa. A kan center table ta ajiye, ta koma ta ɗauko masa ruwa da lemo, sannan ta ɗauko nata abincin. Har ta fara ci, sannan Bashir ya fito daga ɗakinsa, ya canza kaya da alama wanka yi. Sai da ya zauna akan kujera kafin ya kalle ta ce, "Ina abincin nawa?" "Gashi nan tun ɗazu na gama, baka fito ba ne. Allah ya sa ma bata huce ba." Wani kallon banza yawa farantin da abin da yake ciki, kafin ya saka hannu ya ɗauka yana tona indomin da cokalin ciki yana kallonta. "Ni zan ci wannan abin? Me wannan kika yi? Idan ma indomin zaki dafa haka ake yi? Duk kayan haɗin da ke cikin kicin kika gagara sakawa? Shine zaki kama abu kamar na 'yan bursin? Ga wani kwai guda ɗaya a kai? Wallahi yaya kafi ya ƙorafi. Ka ci mana ka ji, ta yi daɗi fa. Ba gashi na har na kusa gama cinye tawa ba. Kuma wani haɗi za a yi wa indomi don Allah bayan wannan? Har fa yaji na zuba a ciki don ta yi ɗanɗano." A mugun zuciya wullo mata farantin indomin. Allah ya takaita bai ƙarasa kanta ba, ya faɗa a ƙasa ya tarwatse, abinka da tangaran. A tsorace ta kalle shi, ya miƙe yiwo kanta, sai kuma kome ya tuna oho, ya kai wa iska naushi. Kafin ya zari kullum motarsa yana faɗin, "Allah ya sa in da in tarar da gurin nan a haka." Ya juya ya fita. Ba dan tana tsoron abin da kaje ka dawo ba, babu abin da zai saka ta ta gyara gurin. Haka ta ɗauko tsintsiya da mofa ta kwashe fashashen tangaran da indomin ta kai shara, sannan ta saka ruwa ta goge gurin. Haka kawai mutum sai bakar zuciya kamar kuturu? Ina laifina dan Allah da ma na dafa? Ni da ya san ba zai ci ba, ai da sai ya bani na ƙara dan ban ƙoshi ba. Yanzu yawa mutane asara. Aikin banza kawai. Haka dai ta gyara gurin tsaf ta wuce ɗakinta ta faɗa wanka. Tana fitowa ta shiga shiri. Shafa wancan, goga wancan. Ta gama ta saka wata haɗaɗɗiyar nightgown. Ta gyara gashin kanta tsaf ta wuce ɗakin Bashir. Ta har ga Allah a matsa take.
Tana kwance ta yi ɗaiɗai tana chatting ya shigo ɗakin, fuskar nan kamar hadari. To jiki da jini, gashi dama kwana 2 ya daɗe rabansa da abin. Dole ya ajiye fushi suka raya sunna, kafin suka yi baccinsa cikin salama. Duk da sai da aka kusa sake wani faɗan, da ya ce ta je ta yi wanka, ta ce sai da safe. Da ta ga yana neman ɓata mata farin cikin da ta samu, dole ta yi wanka suka koma bacci. Washe gari ma lafiya ƙalau suka tashi. Ta cije ta daure ta yi duk abin da ya kamata. Haka ya sa'a kuwa ta haɗa masa abin karya suka zauna bai yi ƙorafi ba. Sai da ya gama suna zaune a falo yake cewa, yaran nan kin ji su shiru ko? Har yanzu babu wanda ya shigo. Ko ba su tashi ba ne? Eh, kila. Ka san jiya an sha ruwa, gari ya yi sanyi. Maybe shi sa ba su fito da wuri ba. Ta faɗa a fili. A ranta kuwa zagi take auna musu. Tana a da Allah ya sa kar su zo. Bari in je in karɓo katin wuta. Shaf na manta jiya da na fita ban siya ba. Na ji kuma mita tana ƙara. Ya faɗi yana miƙewa. Sai da ya sako jallabiya ya ɗauki makullin motarsa kafin ya fita. Yana fita ita ma ta miƙe akan kujera ta kwanta, ranta fes. A ƙarshe dai ta sami irin rayuwar da take so. Ita da yayanta a gidansa su kaɗai suna zuba soyayya. Bashir yana fita ƙofar gida ga yaran suna bal. Gaba ɗaya suka gaishe shi banda Aliyu da tunda suka haɗa ido ya juya baya yana haɗa fuska. Sai kawai Bashir ɗin ya girgiza kai tare da yin kwafa. Ya kama hannun Abdullahi yana cewa, dama kun tashi? Me yasa ba ku shigo ba to? Abi, mami ta hana, ta ce idan muka sake zuwa gidan sai ta cire mana kunne. Ko ya Abdallah? Ahmad ya zurfi ya faɗa, dan dama da cikinsa shine mai ɗan banzan surutu. Ai kuwa Aliyu ya kai masa duka yana faɗin, waye ya tambaye ka? Mai shegen surutun tsiya kawai. Idan ka sake dukansa Aliyu sai na saba maka. Ita ma unce ta ce kar ku sake shiga gidan? Yayi kyau. Zan nuna mata kuwa na fita iko da ku. Bashir ya faɗi kafin fu ya juya ya koma cikin gidansa. Amira da har bacci ya fara ɗaukar ta, buɗe ƙofarsa ya farkar da ita. Sai ta miƙe tana goge ido ta ce, wai har ka dawo? Daga ɗan kwance ashe bacci ya yi gaba da ni ban sani ba. Wai me Ma'u ta ɗauki kanta ne? Har ni za ta ce wa yara kar su ƙara shigowa gidan nan? Saboda ta ga na saka mata ido na bata da su ko? To shi kenan. Ai kuwa a yau za su bar wajenta. Idan ya so sai na ga wanda za ta sake hana zuwa wani gurin. Ki fitar da kwalan da kika zuba a can ɗakin yanzun nan. Zan fita, za a kawo sababbin gadajen da za a saka musu tunda ta kwashe waɗancan. Amna da Farida kuma sai su zauna a ɗakin ki kafin zuwa a samu wasu kuɗin su ma a gyara musu nasu ɗakin. Ya faɗa a mugun fusace ya wuce ɗakinsa ɗauko ATM dan ya manta ma ɗazun da zai fita bai ɗauka ba. Har ya kai bakin ƙofa Amira da ta miƙe tsaye ta ce, cap ɗin, waɗanne yaran ne za su dawo gidan nan? Ni na ce zan riƙe maka ‘ya'ya ne ko me? Har da ma wani wai in ba su ɗaki na su zauna? Wallahi ba zai yiwu ba, babu wanda zan riƙe, ehe. Idan sun zo sai ki kore su, kin ji ko? Tunda baki da hankali ni zan koya miki. Har in faɗi magana ki tsaya a gabana kina cewa wai ke ba za a yi ba? To ki jira na fito na tarar da ke a nan wurin. Wawuya kawai. Ya shige ɗakin sa ransa in yayi dubu ya ɓaci. Me matan nan suka ɗauke shi ne ma? Ita waccan ta hana masa yara zuwa gidansa. Ita kuma wannan tana cewa wai ba za su zauna a gidan ba. To zai gani idan gidan ubanta ne sai ta hana su zama. Ita kuma Ma'un zai ƙwace yaransa ya ga idan akwai abin da za ta iya yi a kai. Sanda ya fito Amira ta shiga ɗakinta, da haka ya ja kwafa ya fita. Ya so ya tarar da ita, da wallahi sai jikinta ya gaya mata, tunda ya ga alama ita sai an taɓa lafiyarta sannan take nutsuwa. In ban da ma rashin kunya, shi a matsayinsa Amira za ta kalla ya faɗa abu ta ce ba za ta yi ba? Illa auren ƙaramar yarinya kenan, yarinya da aka haifa a kan idonsa, ya rene ta a gidansa. Da auren wuri yayi ma ya san tsaf zai haife ta. Amma yanzu da yake ta ga makwancinsa shine take tsaya a gabansa tana masa fitsara, zai yi maganin ta kuwa. Amira kuwa ɗakinta ta shiga, a fusace ta danna kiran Ada, tana ɗaga waya kuwa ta saka mata kuka, tana gaya mata yadda aka yi. Kai ya sanna, to ke me kika ce masa yanzu? Ada ta faɗa daga ɗaya ɓangaren. Me zan ce masa kuwa Adda? Na gaya masa wallahi babu ɗan da zan riƙe. Shi ne wai ya ce idan gidan ubana ne sai in hana su zama ya gani. Kina ji na ko? Lallaɓa shi ku je a hakan zuwa lokacin da za mu san abin yi. Dan ba mutunci ne da shi ba. Kar mu je ya sako min ke kamar yadda ya saki uwarsu. Su zo ɗin kisan mummuke zaki musu. A gabansa ki nuna kina son su, a bayan idansa kuma ki ci ubansu, yadda da kansu za su gudu. Kin ga ƙarshe sai laifin ya koma kan uwarsu, ya ce ita ta kitsa musu mugun abu. Haka Ada ta lallaɓa ta da kyar ta sauka ta yadda za ta ba shi haƙuri idan ya dawo. Ta kuma karɓi yaran. Idan ya so a hankali ta gasa musu aya a hannu yadda za su gudu da ƙafarsu su bar mata gida. Kafin ya dawo kuwa an kawo gado. Haka ta danne bakin cikinta ta tsaya suka saka kayan. Har da wallpaper aka canza musu. Masu saka kayan suka gama suka tafi. Ta dawo falo ta zauna tana jiran shigowarsa da yaran.
Tana nan zaune kuwa sai ga su ɗaya bayan ɗaya suka shigo, kowa fuska a jike da hawaye. Muryar Bashir da ta jiyo daga waje, alamar shi ma yana dab da shigowa, ya sa ta tashi ta taro ‘yan biyu tana cewa, "Me yasa kuke kuka? Da nan da gidan mamun ai duk ɗaya ne. Ku je fa ku ga yadda aka gyara muku ɗakin ku yayi kyau sosai. Kar ki sake taɓa su, kuma babu ruwanki da mu a gidan nan. Ki yi harka ki mita mu, in ba haka ba kuma za ki sani." Aliyu ya faɗa yana fusge su daga hannunta, kafin ya wuce da su ɗakinsa yana sake ɓalla mata harara. Amira kuwa da kallo ta bi su kawai baki a buɗe. Ba dan Bashir na waje ba, babu abin da zai hana ta ta ci uwar yaron nan. Amma ai suna haɗe, Bashir ɗin zai yi nisa ne, wallahi sai ta koya masa hankali. Komawa ta yi ta zauna, sai ga Bashir kamar wanda aka wullo. Kallo ɗaya ya mata, ya so a ce ta ci gaba da ta tafi tsara, ya ƙi da saita mata nata hankalin tunda ya gama da Ma'u. Amma saɓanin haka sai ya ga ta miƙe tana murmushi ta ce, "Yara sun shigo suna kuka, ina ta lallashin su ma, amma suka wuce ni suka shige ɗaki. Ka je ka lallaɓa su don Allah, ba daɗi yaro ya riƙa kuka." Wuce ta ya shiga ɗakin nasu. Suna nan har sannan sun haɗa kai suna kuka, musamman Farida da take ita kaɗai, yau babu ya Amna. Aliyu dai yana tsaye yana huci, dan a fusace waiwaya da aka buɗe ƙofar, ya zata Amira ce. Ganin Bashir sai ya mai da kai gefe yana ci gaba da lissafi a ransa. Bashir kuwa tsayawa ya, sai da ya ƙirga su kamar wasu 'ya'yan kaji, kafin ya sake fita fu kamar iska, ya tafi gidan Ma'u. Sai ya sa a ƙofar a buɗe take, dan tunda suka fita tana zaune tana kuka ita da Amna, Antu kuma tana zazzaga mata masifa dan ta gaji da lallashinta. Sai ganinsa kawai suka ya faɗo yana faɗin, "Ina Amna? Na ce ki tattara min yara shine zaki rage wasu? Akan wani dalili? Ke, wuce mu tafi." Ya ƙarasa yana kama hannun Amna da tun da ya shigo ta miƙe. Tun ɗazun ta so ta bi su, amma kukan da ta ga mamun na ya saka ta tsayawa. Dama jira take idan ta yi shiru sai ta tafi daga baya. Asma'u. Toshe kunne na ne, na ƙi jin lallashin da anti take min. Don kuwa babu abin da za ta faɗa min, tunda ta ƙi ta hana Bashir kwashe min yara. Kuka nake haiƙa. Dama ba wai na gama manta da abin da ya faru ba ne. A'a, kawai dai na ba kaina haƙuri ne, na dangana. Shi ne yanzu za a sake min fami? Bashir ya raba ni da aurena, ya kuma raba ni da yarana, sannan kuma a ce ne haƙuri, wai na daina kuka? Ai wannan ma zancen bai taso ba. Babu wanda zai fahimci halin da nake ciki, sai wanda masoyi ya taɓa masa yankan ƙauna a rayuwa. Shigowar da Bashir ya yi, ban ko ɗaga kaina kalle shi ba, sai da na ji yana magana Amna ta zo su tafi, kafin na ɗago fuskata da ta jiƙe da hawaye, ta yi jajir. Na kalle shi na ce, "Ina tunanin abin da ka fara sha Bashir yana gaya maka ƙarya. Yaranka ka ce na baka, kuma na baka. Idan ka manta ne kuma bari na tuna maka. Amna ba ‘yarka ba ce, ƙanwata ce, babu kuma abin da ka haɗa da ita. Dan zamana take yi a gidanka. Yanzu kuwa ba ta da abin da ta manta a gidanka, ballantana ta koma. Su dai da yake gidan ubansu ne, ga su can an baka. Ita ma kuma za ta zauna a gidan da aka biya da kuɗin ubanta." Wani kallo ya watso min, na kasa fasara ko na menene. Idanunsa sun yi fici-fici har wata ƙwallon masifa ce ta taru a cikinsu. Ya nuna ni da hannu ya ce, "Ba ni da lokacinki yanzu, dan ba gurinki na zo ba. Idan kuma kin isa sai ki hana ni tafiya da ita magani." Ya fusge hannun Amnan za su fita. Na jawo ta baya da ƙarfi, sai da ta fusge daga hannunsa. Kafin na daka mata tsawa na ce, "Wuce ciki! Kai kuma ka fita, idan ba haka ba wallahi sai na yi maka abin da har ka mutu ba za ka manta da ni ba. Maganar lokaci kuma har abada kar ka taɓa yin lokaci na Bashir, saboda a san da kake tunanin kayi lokacin nawa, kafin nan ni kuma na yi maka nisa kamar tazarar sama da ƙasa, sai dai kallo. Daga yau ka ɗauka cewa ba mu taɓa haɗa komai da kai ba a rayuwa Bashir. Aure ne dai ya ƙare a tsakaninmu. Yara kuma da suka haɗa, to ga su nan, ka je ka kwaɗa suka cinye. Dutsiya dai baka isa ka canza musu wata uwar ba. Asma'un nan dai tana nan a matsayin uwarsu." Na dakata na share hawayen fuskata kafin na ci gaba da cewa, daga yau idan an yi duniya don manzan Allah, na gama kunsar takaicinka Bashir. Kuma ka kaddara cewa naka shafin bakin cikin da zub da hawaye yana dab da buɗewa a rayuwarka. Yana gama faɗan haka na wuce ɗaki na bashi a tsaye yana bi na da kallo. Jiki a sanye kamar wanda aka zare wa laka ya juya ya fice daga gidan. Allah ya sa da gaske kike. Duk da ciwo, amma idan kika daure kika mai da komai ba komai ba, Ma'u za ki gari ba hakan a gaba. Ban ce ki daina son Bashir ba, amma ki share shi daga zuciyarki. Ki gaya wa kanki ko da Bashir ko babu za ki ci gaba da rayuwa, ki koma tsohuwar Asma'unki. Wani koke-koke duk ba naki ba ne. Abin da bai faru ba shi ake tara, wanda ya faru ko sai dai a kiyaye maimaita irinsa. Kina kallon sa yadda yake abubuwa kamar babu abin da ya faru. Gidan da kika fita ya ɗauko wata ya saka, don ya nuna miki da ke ɗin da babu babu abin da zai canza masa.
Kuma walwalarsa yake yi, amma ke yana takala ki da duk abin da ya san zai kuntata miki, kuma ki biye masa? Ina dalili? Ai wallahi yanzu shi ya kamata ki nuna yayi babban rashin da ba zai taɓa mai da irinsa ba. Ki tattara hankalinki guri ɗaya ki koma aikinki. Ki ci duniyarki da tsinke. Dama ce yanzu Ubangiji ya baki, ta ki samu duk abin da kika rasa a baya. Kin auri Bashir saboda kina mugun sansa. Yanzu kin gani ga damar ki ta sai irin mijin da kike so zaki samu. Kin kuma san kurakuran da kika tafka a zaɓen baya. Yanzu ki kiyaye su. Shine kuma zaki zauna kina bakin ciki da abin da Allah ne ya so ki ya kwato miki yancin ki? Ko da a ce gaba zaki koma gidan Bashir Ma'u, ina so kafin lokacin ya san kima da darajar ki, ta yadda ko da Allah ya sake kaddara zama a tsakaninku, zai miki riko na gaske, wanda ba zai bari ki sake kubce masa ba. Amma kin zauna abu kaɗan ya jangwalo ki ki ta masifa, yana jin daɗi? Haba mana Ma'u, ki farka daga wannan magagin da kike yi. Haka anta ta ci gaba da gaya min maganganu, har sai da ni kaina na ji haushin kaina kafin ta banni ta koma gida. Bashir. Sosai yanayi da kalaman Ma'u suka dake shi. Babu abin da ya fitar masa da hankali irin hawayen da ya gani suna zuba daga idanta. Me yasa shi a koda yaushe yake zama salar kukanta ne? Wai ta kameme ma meye dalilin da yasa ya kasa bawa Ma'u irin kulawa da ta kamace ta, tukuicin sadaukarwar da ta yi a gare shi? A duk sanda ya kalli idanta, yana hango tarin so da ƙaunarsa a ciki, irin wanda yake saka mutum aikata komai domin farin cikin wanda yake yi wa wannan soyayya. Amma a yau san bai ga hakan ba, illa tarin tsanarsa da dana sanin kasancewarta da shi, wanda ya hango a cikin idanunta da suke zubar da hawayen nadama. Har ga Allah yana son Ma'u, yana kuma tsoron kar wannan abin da ya aikata ya sa ta tsane shi, domin a duk sanda so ya koma ƙiyayya yana zamowa mai zafin gaske. Idan kuwa har a ce tarin so da ƙaunar da Ma'u take masa suka rikide zuwa ƙiyayya, tabbas ya shiga gararin rayuwa. Don ko babu wani ruwa a duniyan nan da zai ishe shi ya wanke kansa, ya yi hasken da za ta kuma kallonsa, har ma ta maida masa da wannan so da ƙaunar da ya rasa. Abu ɗaya ne idan ya tuna yake saka shi jin dama-dama, wato cikin jikinta. Aƙalla yana da watanni 7 ƙwarara da zai taka duk wata rawa da yake so, daga ƙarshe ko ta ƙi ko ta so ya maida ta ɗakinta. A sannan kuma ko sama da ƙasa za ta haɗe, babu wanda ya isa ya sa shi ya ƙara sauran igiyar da ta yi masa saura a tsakaninsu, ko da kuwa Ma'u za ta rinƙa yankan naman jikinsa ne saboda ƙi. Sai in ya mutu sannan ta sami ‘yanci, amma ba dai ya sake sakinta ba wallahi. Da wannan tunanin ya koma cikin gida. Duye da ya so ya rarrashi yaran sun ƙi sauraron sa, haka ya haƙura ya ƙyale su. A cikinsu ma ya fi tausaya Farida da take mace ita kaɗai. Da Amna tana nan ba shi da kowace damuwa, ya san za ta kula da su kamar Ma'u tana nan, amma yanzu bai san yadda zai yi da Farida ba. Ya san ba za ta sake da Amira ba. Ko dai na mai da ita gurin Ma'u, ya raya a ransa. Kai, amma in ne hakan kuma na kwafsa. Na gama buyagin banza tun ba a je ko ina ba ta ga gazawa ta? Haka dai za ta haƙura har ta sake da Amira. Da sauƙi ma, tunda ba nisa da Ma'un ta yi ba. Kullum za su riƙa ganin ta, a hankali ma za su warware su saba da zaman kafin komai ya daidaita, mu ci gaba da rayuwar mu cikin farin ciki. Alhaji Malam Bashir ya sake ayyana hakan a ransa. Da rana Amira ta iyayenta ta yi musu jalof ɗin shinkafa wadda ta ji busasshen kifi da nama. Ganin Bashir na zaune da ta gama hada zuwa ta kira su su zo su ci. Kai tsaye ko Aliyu ya ce ba za su ci ba. Yaya, ka je ka yi yaran nan magana. Ka ce musu su fito su ci abinci mana. Ni na je sun ce sun ƙoshi. Ta faɗi tana zama a kusa da shi. Sai ya miƙe ya shiga ɗakin. Suna nan jigum, sun daina kukan dai, amma kowa ya yi tagumi. Oya, mu je mu ci abinci, sai mu fita yawo ko? Ina kuke so mu je? Ya faɗi yana tsuguna a gaban gadon da 'yan biyu suke zaune. Su dama ba su tsawwala ba, dan ba wani fahimtar abin da ake yi suke ba. Kawai da abin da Aliyu ya faɗa ne sai sauran su mara masa baya, shi yasa suke zaune a ɗakin. Amma tun ɗazu Ahmad yake zungurin tagwaitakansa, yana masa raɗa su fita, shi ya gaji da zama. Dama yunwa suke ji, da haka suka miƙe da sauri, ya kama hannunsa suka nufi ƙofa. Baban mami fa, ba za ka bi mu ba? Ya sake faɗa yana kallon Abdallah, wanda ya raɓe guri guda. Sai yaron ya miƙe kafaɗa ce, a ni gurin mami zan je. To mu je ka ci abinci sai ka tafi gurin mamin ko? Abi ni ma haka, Farida ta faɗi kamar za ta yi kuka. Sai ya waiwaya yana mata murmushi, ya ce to mu je ku ci abinci. Mai son zuwa gurin mami ya tafi, wanda kuma za mu yawo sai su fito mu je ko? Nan da nan suka hau murna suka bi bayansa, banda Aliyu da Jafar da suke tsaye a nan fuskarsu kamar hadari. Shi ma bai kula su ba, ai su ba yara ba ne kamar sauran, idan yunwa cikinsu ta ishe su, za su fito su nemi abinci. Haka suka ci abincin da yara, ya biye musu suna ta labari. Zuciyar Amira kamar ta fashe tsabar bakin ciki. Ta so a ce sun ƙi cin abincin, In ya so ta huta da sake musu wani girkin da daddare, sai ta ajiye abinta. Amma yanzu shine za su wani fito su ci? Gashi sai wani biye musu yake suna surutu, duk sun ɓata gurin. Ai kuwa bari su gama, sai dai su gyara, ko kuma shi ɗin yayi, don ta gaji wallahi. Bashir ko suna gama ya ce su je gurin mamun kafin ya shirya sai su tafi. Haka suka kwasa da gudu zuwa gidan, bai ko ta kan Amira da ke mita an ɓata guri ba, ya shige ɗakinsa. Ya shirya tana kallon sa ya ci kwalliya, ya ce mata sun fita da yara, kar ta girkin dare da su, za su taho da abinci. Asma'u. Muna zaune shiru, safari da suka shigo da gudunsu suna rige-rigen faɗa jikina. Da murna ta na tare su, wata zuciya tana ce min ba dai ya haƙura ya damun da su ba. Kai, amma da kamar wuya. Mami, unguwa za mu je da Abi yanzu. Ya Amina, ki canza mana kaya, Ahmad ya faɗa. Iye, ‘yan gatan Abi. To ai kayan naku suna can gidan, kuma na jikin kuma ai babu abin da suka yi. Za ku iya zuwa da su. Na faɗi ina duba rigunan jikinsu. Na cire musu rigar sanyin da na saka musu ɗazu saboda garin da ya ɗan yi sanyi. Yanzu kuma yanayin ya daidaita. Mami, ni ma in bi su? Amina ta faɗa tana kallo na. Sai na ɗaga mata kai kawai alamar e. Da saurinta kuwa ta shiga ɗaki ta hau shiri. Farida ma ta bi ta. Dan ita kayanta ba duka aka kwashe ba dama. Suna gama shirya muka jiyo hon ɗinsa daga waje. Suka man sallama gaba ɗaya suka fice. Ajiya zuciya na sauke mai ƙarfi bayan fitarsu. Dan kaso 70 cikin fargabar bayan da yarana da Bashir ya ta kau. A zatona zai raba ni da su ne kwata-kwata ya hana min ganin su. Amma in dai har haka za a ci gaba, komai zai zo da sauƙi kenan. Yan gyare-gyare na na tashi na shiga yi. Bayan na gama na hau kwaɓa musu kek na tafiya makaranta, tunda ba sa zuwa da abinci a can suke ba su, har na rana. Shi yasa nake musu ɗan abin taɓa su tafi da shi bayan sun karya a gida. Shi ma Bashir na zuba masa. To yanzu sai dai can matarsa ta yi masa in dai za ta iya. Su dai zan ci gaba da yi musu yadda na saba in za su tafi na ba su.
Ai ma ki kwantar da hankalinki. Ba ‘ya'ya ba, ke kanki Bashir ba sa rabuwa yake da ke ba. Kuma yanzu labarin ya fara zama interesting. Da yanzu ne za a ga rashin juriya da rashin haƙuri na wasu mazan da ba su da shi. Don so tari mata sun fi haƙurin jure baƙin ciki a kan maza. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.